Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyillah, ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Kwarai da gaske muna magana akan waɗansu abubuwa waɗanda suke shahuwar Nijar da Najeriya. To amma da yawa daga cikin mutanen da suke yin maganganun su ba su tsaya su fahimce mu, su san ina muka sa gaba. Yanzu wannan tsohon da ya to yana ta waɗannan maganganu, yake kwatanta shekarun shugaba General Abdurrahman Tchiani da shugaba Tinubu da waɗansu abubuwa da yake cewa an ɗauki iko da hannu da ƙarfin tsiya da bindiga da sauransu. Alhamdulillah, mu muka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi muna canji mafi alkhairi, ya canza mu ya bamu. Kuma shine yalla bai san tarihi ba ke munafukin bawa yake faɗin waɗannan maganganu. Shi yasa a shekaran jiya a cikin bidiyo na da ya wuce nake cewa a ƙarhin superficie ba a haɗa Niger da Najeriya. Mun yi Najeriya girma so nawa? Na farko kenan. Na biyu, game da cewa wai Najeriya ta yi ƙarhin Niger, a irin ku ba wajen zalunci da iya kiran wallahi tallahi kuma ku ci amanan mutane. Amma ina ma da gani, babu inda zaka samu a tarihin duniya inda Najeriya ta zaka ta kama Niger ɗauki, Niger tana cikin wata matsala, babu. Sai dai ka samu Niger ce ta kai ma Najeriya ɗauki. Tun lokacin su Ironsi mai kada da lokacin da aka zo lokacin su Buhari da sauransu, duka waɗannan lokacin sai dai a nemi Niger ta zo ta kama, ta kawo ƙarfi da ƙarfe ta kama muku. Me gare ku wanda kuka taɓa kama ma Niger, ko wani sojan ku guda wanda ya taɓa mutuwa da sunan ya zo ya kama ma Niger wani abu? Babu. Don haka kun yi mu azzalumai mun yadda, kun yi mu marasa da'a mun yadda, kun yi mu 'yan cuta mun yadda, kun yi mu masu ƙarya mun yadda. Amma shi yasa muke kiran matasa da ahlus sunna musulmi na Najeriya su falka, su san arzikin da ake musu ƙarya a kai cewa wai kaza da kaza da kaza. To da kuke da arzikin, me talakan ku ya taba gani? Me talaka ya taba gani? Da ku aka haɗa kai, kuma yana yiwuwa ya zama to wannan abun shi yasa Allah yake azabtar da ku. Da ku aka haɗa kai aka kashe sa Tafawa, aka kashe Sardauna, da ku kuna gani aka kashe Malam Ja'far, kuna kallo aka kashe Albani. Kuma ku yi tsammanin za ku samu sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sai kun gyara. Shi yasa waɗanda ke shiga gaban ku na siyasa dukkansu sai ku samu mutanen banza na. Mu muka ce mun yarda da sauyin da Allah ya muna, muke roƙon Allah ya ƙara kare mu, ba mu roƙi wani ba. Amma kai to kana zancen wai kai har kana yaba Tinubu, da mutanen Najeriya, mutanen musulmi wallahi sun san kansu, sun san menene bala'in da wannan mugun tsoho yake ɗauke da shi Tinubu. Da irin ku ba ku ƙara koma gidajen ku ku zamana. Abin da na faɗi a kwanakin baya shine cewa za ku wayi gari kun ƙi yarda a raba ƙasar nan, to sai ya gallaza muku, ya musguna muku. Ba shi bane addu'an mu ta kai kuma bayan an kashe muku mutane, an talautar da ku, an yi muku abubuwan da ga dama, ku hito da kanku ce kun yarda kuma a raba ƙasa. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Kuma ku fahimci cewa arewa shi wa Tinubu da za a bunka ma arewa wuta, kafin a kai ga uwayen shi sai an ƙetare Najeriya a tsakiyanta, sai an wuce Ibo sannan a kai gare shi. Kenan in an ƙare da Kaduna, in ma an shiga cikin su Abuja, har yanzu a dazukan Ibo da sauransu za a yi kafin a kai Lagos. Ku fahimci wannan.
An tambayi wani ɗan ta'adda, aka ce mishi ta ya ake yake samu suke samun makamai a Najeriya. Bari ku ji abin da ya ce da bakin shi. Za a tambaye shi.
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu bi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna, mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta sawa da marawa. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi, ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayar da 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Aka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Wannan bidiyo ne raba gardama, kamar irin in Tchiani ya magana ake ganin magana shi ba haka nan ne ba, ake ganin magana shi akwai abin aya tambaya ciki. Bidiyo wanda ya kamata a ce tsakaninmu 'yan Nijar da 'yan Najeriya kowa ya ji shi. Saboda haka nan bidiyo wanda ya kamata a ce ya shiga ko ina, kowa ya ji abin da 'yan ta'adda suke magana a kai. Saboda haka nan ni abin da nake tunani, in har sojan Najeriya zai iya haɗa kai da 'yan ta'adda don a kashe 'yan uwan shi 'yan Najeriya, da laifi ne in Tchiani ya yi zato ko kuma ya yi magana akan cewa mi Abin da yake da yaƙini a kai cewa ana haɗa baki da su ana mai ƙasa. Dala dala laihi ne. In mutum ya haɗa baki da 'yan ta'adda ana kashin 'yan uwan shi 'yan Najeriya, 'yan ƙasar shi, da yake tunani, da yake haɗi, da yake ɗaga kuma ka haɗu cewa shi ne yake shugabantar su, kuma yake ha'intar su, kuma yake aka haɗa baki da shi ana cutar su, ana kashin su. Dala in Cani ya yi magana ya ce ana yi mai 'yan ƙasa, dala ya yi laihi. Mu je mu baje basiran mu a comment section, ko zo mu haɗu a comment mu yi magana, ku yi magana abin da hankalin ku yake baku. Ya kamata mu dawo hayyacin mu. Akwai wata magana ba haka ne kawai kamata a yi ta ba, ya kamata a kwantar da hankali a duba gani. Akwai bidiyo ka, akwai audio, akwai sunan za mu ci gaba da sako su da guda guda. Kuma na sharing video, ya kamata a ce ɗan Nijar duk inda yake kalli wanga bidiyo kuma ya raba shi, ya san cewa me, cewa abin da Cani ke waɗannan gaskiya ne. Ɗan Najeriya duk inda yake ya yi wanga bidiyo ya raba shi, ya san me 'yan Najeriya sun cewa abin da ake nan ana musu c'est pas normal. Merci bien.
Shine wannan ilimi, shine ilimi. Yau ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai sai ka yi karatu ka ƙare, ka ji wani wawanci fa a Afirka da ake yi mana. Sai ka yi karatu ka ƙare, wai tun kana yaro, tun kana da shekara 1, shekara 2, haka girma ka zan ƙato, kai shekara 30 kana karatu ko 40, wai sannan na zaka taya da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, alhamdulillah. Ƙasar Burkina Faso ke. Wato waɗannan yara ne 'yan makaranta da ake koya musu lauyoyi, yadda ake lauyanci, harkokin shari'a dai ga shi dai cikin ƙasar Burkina Faso. Wato abun ya burge ni malam. Wallahi babu inda ya burge ni sai da yaron nan ya ɗauki can nan zai bugawa da abun da nace yayi. Billahi da ya yanke wani shekara 20 gidan kwasa kenan. Ka gani wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban ƙasa shi ma. Ƙasar Burkina gaskiya a daidai wannan wuri ya kamata a ce an yaba, kuma abu ne mai kyau masha Allah, wanda harkokin shari'an nan da lauyoyi kamar yara 'yan ƙanana tun suna ƙanana a koya musu abu, koya musu abu, shine wannan ilimi, shine ilimi. Yau ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai sai ka yi karatu ka ƙare, ka ji wani wawanci fa a Afirka da ake yi mana. Sai ka yi karatu ka ƙare, wai tun kana yaro, tun kana da shekara 1, shekara 2, haka girma ka zan ƙato, kai shekara 30 kana karatu ko 40, wai sannan na zaka taya da aiki. Kai ka ji wawanci. Me yasa ba a koya maka aikin tun kana ƙarami ba? Ka iya ka tashi, wanda in ka haura shekara 40 babu abun da zai buwaye ka, komi ka sani, sai dai koya musu. To wannan tsarin shine IB ya ɗauko cikin ƙasar Burkina Faso. Idan yaro yana karatu, menene burin shi? Burin nan naka shi da shi zaka fara cikin ƙasar Burkina Faso sannu sannu haka tashi ka zama wani abu, ka zama babba. Amma mu kuma a ce wai sai ka yi CI, CP, CN, CMD, CN, KT, CZM, 5M, 4M, ka je da baka ka samu brevet da wani abu, wai sannan kana yawo da kwali da takardu da hili, kana taya, kana ɗaga riga, kana hankaɗawa nan, kana hankaɗawa nan, baka da komai sai shan shayi. Wai zaka na da aiki kuma wai in ka ji wai koyo zaka kai, ka ji wani wawanci. Me yasa ba a koya maka tun kana yaro ba? To Burkina Faso ta yi abin a zo a yaba. Vive IB, Captain Ibrahim Traore. Muna so kuma shugabannin ƙasashenmu a yi koyi da wannan abu. Wanga abu ne wanda ya kamata a ce an yi koyi da shi, musamman ƙasar mu Nijar. Yau makaranta a ce yara ƙanana masu karatun nan a fara musu da aiki. Yau gashi ƙasar China, kowa ya gani China irin aikin da ake. China idan yara 'yan ƙanana ne ana koya musu aiki ne, gine-gine, wasu abubuwa tun suna 'yan ƙanana kwaccawai har su taso su girma. Amma mu kuma namu sai mutum ya zan ƙato, ka zan ƙato shekara 30, duk ba ga mun hita ya ba, ni ne hita mu. Sai ka kullum kana zama saman tabul, ba ka da komai sai zama bisa tabul, da riƙe da biro da takardu. To nan ga IB yayi abin a zo a yaba. Vive Captain Ibrahim Traore. Kuma muna kira ga shugabannin ƙasashen mu, wallahi wannan abubuwan na Turawa ya kamata a ce duk da mun gani Nijar ma an fara kamawa daidai wurin ɓangaren karatun, to a ƙarfafa gwiwa yara ƙananan a koya musu aiki tun suna yara, wanda idan sun ka taso kuma mu ɗin za su wuce mu, waɗanda su da muke ribin nan gaba ƙasa za ta koma a hannunsu. Vive le Niger, vive la Confédération AES, je vous remercie. Da Allah wannan magana da ni akwai error ko babu? Ni ne ra'ayin kan wannan magana tawa? Mu haɗu da ku a commentaire. Mubarak.
Quelque part. Elle a réalisé.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar mu na Nijar, barkanku da warhaka.
Alors donc, il nous faut une banque centrale, un, qui sera admise à l'international, et deuxièmement, avec une parité raisonnable.
Dukkanin 'yan uwa amina arziki na cikin Nijar da na wajen Nijar duka gabaki ɗaya waɗanda ke neman sauraron mu ko da wani lokaci.
Kamar yadda jiya ni gaya muku cikin wannan bidiyo da ya gabata, invité mu na yau 20 heures kin Niamey. Donc muna da wani babban gagarumin live bisa ga wani economist da ake kira Salifu Ibrahim Bako, Salifu Ibrahim da ake ma Socrate, wani economist ne na Niger. Don ka idan kai ɗan Niger ne kuma kana neman ka san wace dukiya gare mu a Niger, wane arziki gare mu a Niger, shin arzikinmu ya ne za mu yi ya ci gaba, menene gare mu a ƙasa, sannan menene gare mu a bankuna, menene ya sauran muna baya, menene a ƙasa. Idan kuma kana son ka san dokoki, ka san doka iri-iri, kuma kar ku manta wannan shi fondateur ne, shine président na UNI, Niger Uni. Voilà, donc kenan idan kana son ka shi abubuwa ka saurara da kunnuwanka, to ina son wanga video ka yi partage ɗin shi yau, ka yi datarka ko da ta 500 ko kuma ta 300, ka yi ka aje, insha Allahu ka zo ka saurari mamaki cikin wani compte na TikTok da ake ce ma Abubakar Mara. Idan kun ka shiga ciki, logo na irin wanga hoto na wani profile, irin wannan hoto za ku gani akan wannan suna na Ibrahim Abubakar Mara. To da kun shiga wannan compte za ku iske wannan live 20 heures kin Niamey, 20 heures kin Niamey. Idan ka zo za ka iske su, kuma za a fasa baki, kowane baki dalla dalla. Kar ku manta mun yi live na farko wanda ya haɗa mu da masanin doka, da an ce komi tuna baya yana da kyau. Masanin doka Lirwani, Metar Lirwan. Mun ka zo na biyu muka sami kuma Ibrahim na Maiwa. Duka live ne waɗanda sun ka tara 'yan Nijar, vraiment waɗanda sun ka zo sun ka kallaci live, sun ka kallata, sun ka kallata makanin su har sun ka gaji. To haka yau ɗin nan, le 12, muna da wannan live 20. Ku zo ku saurari wannan bawan Allah da kuke gani akan abin nan yau zai zo shi mu da fashin baki cikin wannan compte na Ibrahim Mara, Abubakar Mara Fito. Kenan idan kana son ka saurara za ka iya ka zo, kuma za ka iya partage duk kowa wanda ke so ya ji doka, ya ji tsari, ya ji komi, ya zo ya saurara. Insha Allah sai kun zo, za ku tarar da kowa da kowa. Kuma kar ku manta, Tous pour le Niger ne, sako na Tous pour le Niger ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.